Yawwa, dan na tuna ranar Lahadi na ce da abin nan wani min gyara ce da 4 ne ranar Lahadi ko Litinin ne? Okay. To alhamdulillahi muna cikin hijira 1417. To wannan kusan shine mataki na ƙarshe na guzirin muhadarori da hannunka mai sanda da faɗakarwa da alhamdulillah ne niyan gabatarwa a dalilin gayyata da aka yi mana saboda musuluntar ɗan uwa Malam Abdulmalik Omene, dattijo wanda Allah ya azurta shi da musulunta. Muna ƙara jaddada addu'a Allah ya albarkaci musuluncinsa, ya sa kuma ya ɗore. To, abinda nake so na tunatar da mu ya'yan wa musulmi, wato wasiƙu ne zuwa ga mata da kuma maza gaba ɗaya. Da haka na kira wannan muhadara ta yamma da suna Rasailu ilan Nisa, wasiƙu zuwa ga mata musulmi. Da haka zan so musamman wani kasa-kasan da za a ɗauka su kai ga kunnuwan iyayenmu mata. Dan mukan ce mata iyayen giji, su kuma mata sukan makansu kirari wai mata in ba mu ba gida, wai in mun yawa sai su ce gida ya ɓaci. Sai muka ce ku gyara dai, mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya kyau, ko ba haka bane? Domin idan gida ya ɓaci lamari ya ɓaci kenan. A gani? Saboda haka wasiƙu ne zuwa ga mata, sannan in dawo kuma zuwa ga su mazan. Abubuwa ne kamar guda 10 nake so na gaya musu cikin wannan wasiƙun. Wasiƙa ta farko, yake mumina, ki kasance mai tsoron Allah. Ma'anar tsoron Allah, ki yawaita yin abin da Allah ya ce ki kuma bar abin da ya hana ki. Tsoron Allah ba yana nufin yadda kake tsoron maciji ko zaki ko ɓarawo ko gobara ko ambaliya ko hatta yadda kake ma tsoron talauci a rayuwarka bane. La, tsoron Allah shine ka yi abin da ya ce ka bar abin da ya ce ka bari. To ya ke ‘yar uwata mumina, ta yiwu shekarunki sun kai a ce kaka kike gare ni, ta yiwu a ce kuma sa'a ta ce ke. Muhimmin abu dai, ‘yar uwata ce ke musulma, wasiƙa ta farko zuwa gare ki, ki tsoraci Allah. Allah ana jin tsoronsa a ko'ina, ba sai a Obalande ko a Lagos ko a Nigeria ba, a kowane hali ki tsoraci Allah. Saboda Allah ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya tsoraci Allah, Allah zai sanya masa mafita daga matsalarsa. Yake ‘yar uwata, wallahi in kika tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, malam karanta mana wannan aya, wa man yattaqillaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
To yake ‘yar uwa, kin ji wannan sako daga Allah mai girma da ɗaukaka, daga littafinsa wanda ƙarya ba ta zuwa gaba gare shi ko baya gare shi. Ya ce duk wanda ya tsoraci Allah zai sanya masa mafita wallahi daga matsalarsa. To ki tsoraci Allah kan mijinki, kar ki taɓa dukiyarsa, ma'ana kar ki sace abin da ya aje, kada ki ɗibi ɗan kayan cefane da ya kawo ki ballagazantar da shi. Ki tsoraci Allah kan ‘ya'yan da Allah ya baku, kar ki zamanto mai kunduma a shari'a domin ‘ya'yanki sai su yi koyi da wannan mummunan hali. Ki tsoraci Allah kan sallah, yake ‘yar uwata, ki kasance mai tsananin kiyaye sallah. Ki tsoraci Allah kan abin da ke fitowa daga bakinki.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allah ya ce wa aqimna salat, ku tsayar da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasula, ku bi Allah da manzansa. Duk wannan wasiƙa kenan ta farko Zuwa gare ki yake ‘yar uwata musulma, Allah albarkaci rayuwarki da ta dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wasiƙa ta biyu, ki kasance mai yawaita zikirin Allah. Kawo mana wata aya kan zikiri mu je.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
To kin ji wannan saƙo daga littafin Allah yake ‘yar uwa. Ta yi ki kaka ce, ko uwa ce, ko mata ce, ko ‘ya ce, ko ƙanwa ce ga wani cikin bayin Allah. To ga wasiƙa ta biyu zuwa gare ki. Tare da cewa kira ne Allah ya yi gaba ɗaya, to sai dai a wannan mataki na ƙarshe na laccatawa, sunan muhadarar kamar yadda na ce Rasa'ilu ila Nisa'il Muslimin, wasiƙu ‘yan ƙanana zuwa ga matan musulmi. Kar ki ɓata lokacinki da waƙan wayan ko kwaikwayon ɗan ƙwairo, ko kuma idan mai ‘yar boko-boko ce ke ki ɓata lokacin ki kina kwaikwayon Bob Marley, "We Feel Forever Loving Jah", ɓata lokaci ne. Kar ki ɓata lokacinki wajen kwaikwayar waƙar Marvin Gaye, Sexual Healing. Kafirci ne, fasikanci ne, ɓata lokaci ne, saboda Allah ya ce,
الشعراء يتبعهم الغاوون.
Ala tara
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
wa annahum Sadaqallahu alazim. Kin ji wata aya kuma daga littafin Allah wacce take hana ɓata lokaci ko ɓata harshe wajen waƙe-waƙe. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, su mawaƙa yawanci ɓatattu ke bin su. To yaushe zaki ɓata lokacinki da waƙa yake ƴar uwa mai girma? Ki lazimtar da harshenki da yawan zikirin Allah. Waƙa takan haifar da munafinci kamar da malamai suka faɗa. Ash-shi'ru yunbitu an-nifaq fil qalb. Waƙa wallahi takan tsirar da munafinci. Ballantana ma irin waƙe-waƙen zamani da za ga ana yi, ana faɗin batsa ciki, ana ƙarya, a ga mutum a ce da shi mai hadarin naira, a ce da shi ke gudu sa gudu, a ce da shi kaza, a ce da shi kaza, a ce da shi kaza. Wata waƙar ma kafirci ce. Yanzu misali wanda ya zo waƙa yana cewa a sha ruwa ba laifi ba ne. Wani irin ruwa yake nufi? Ina tambayar ku. Kuna nufin ruwan famfo yake nufi? Wallahi giya yake nufi. Kama ga shi ya fito gidan radiyo yana cewa a sha ruwa ba laifi ba ne. Ke kuma mumina ki dinga jin wannan daɗin waƙa a zuciyarki? Ko waƙar wani ja'iri wai shi wayan, mun faɗi sunansa ne saboda malamai sun ce in mutum bai ji kunyar Allah ba ya bayyana sabo to ko ambace shi don kowa ya guje shi. Yana cewa wa zai bashi aron matarsa gobe da safe ya ɗau jariri. Me yake nufi da wannan magana ta sakarci? Yanzu a ce ke mumina baki da ba za ki zikiri ba sai sauran wannan waƙar? Allahul musta'an. Shi wancan kafiri Marvin Gaye da baban shi ya kashe shi a birnin ainihin Los Angeles a jihar California, ai waƙa yayi. Ya kwanta ba shi da lafiya a gadon asibiti, sai ringa rera wata waƙa wai sexual healing. Kowa na neman medical healing, amma shi yana neman sexual healing. Wato yana neman waraka, samun sauƙi irin na zina. Wanda baban shi pastor ne, ya gargaɗe shi kan waƙar cewa zai ja masa abin kunya, daga ƙarshe dai uban shi bindige shi yayi. Amma a ce ke ki ɗauko wannan shi yake sawa ɗakin ki, ya ke mumina? Ko a ce kina ɓata lokaci maimakon zikirin Allah kina maimaita waƙar da Michael Jackson ya yi mai suna Thriller? Wai saboda tsabar daɗin waƙar ga ma kaburbura na buɗewa har mamata na fitowa. Ya ke ‘yar uwata mumina, lalle ki tsara harshenki da zikiri, ki yawaita zikiri. Zikiri kuma yana da ƙa'ida. Ba a cewa la ilaha illallah, wannan ba zikiri ba ne. Ba a kuma cewa la ilaha illallah, wannan wani irin salati ne na da can na zamanin jahiliya. In za ki ambaci Allah, cewa za ki la ilaha illallah cikin natsuwa, cikin mutuntawa. Kuma yake ‘yar uwata, yana daga cikin zikiri da ya kamata ki lazimta, Irin zikirorin da manzon Allah sallallahu alaihi ya inganta yake yi. Kar ki ɓata lokacin ki kan zikiri na bago. Shi yasa ina baki shawara, ki ƙoƙari koda adashi zaki ki ƙoƙari ki sayi waɗannan littattafan. Ki gaya koda mijinki ya taimaka miki ki saya, saboda a ciki akwai kyawawan zikirai na manzon Allah. Na farko akwai alkalimut tayyib na al-Imam Ibn Taymiyyah, akwai zikiri na manzon Allah ingantattu ciki. Na biyu akwai Hisnul Mu'min ko Muslim na Sa'id al-Qahtani. Na uku akwai addu'a na ainihin na'am. Okay, na tago? To. Ta duk da yawa tara ne. Ka gani? Zikiri, zikirorin da suka wato ainihin suka inganta manzon Allah ke yi. Okay. Taga ya kamata ita ma ta taka rawa a fagen wato ilimi. Ta rubuta littafi ta tattaro addu'o'i da zikirori da manzon Allah ke yi. Kuma ta yi ƙoƙari ta kawo addu'o'i ingantattu, sunanta Siddiqatu bintu Sharafuddin. To irin waɗannan littattafan yake ‘yar uwa musulma, yi ƙoƙari ki saye su. Sannan yana daga cikin babban zikiri yake ‘yar uwa da nake so ki riƙe, idan mijinki ya mutu, ɗanki ya mutu, wanki ya mutu, kowane musulmi ya mutu, kar ki yi ihu. Saboda ga irin zikirin da Allah ya ce mu yi, wani zikiri ne? Allazina idza asabatu kuma kan wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Barakallahu fikum. Allah ta'ala ga abin da ya faɗa akan dai wannan wasiƙa ta wata biyu zuwa gare ki, wato kan falalan zikiri, akan duk abin da ya faru ga yanda ya kamata ki yi. Idan aka yi mutuwa, kar ki zamanto kamar jahilan nan da ke ihu. Ga abin da Allah ya ce. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashir as-sabirin. Za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da yunwa da tawayar dukiya da 'ya'yan ice da rai. Sai Allah ya ce ka ba da bishara ga masu haƙuri. Su ne suwa? Sai ce su ne waɗanda idan musiba ta same su ga zikirin da suke yi. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya kamata ki faɗi yake ‘yar uwa. Mu dama mallakar Allah ne, kuma zuwa gare shi za mu koma. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Masu irin wannan suna da gaishe-gaishe daga ubangijinsu da rahma, kuma su ne shiryayyu. Ashe kin ga kin more in kika samu kanki cikin shiryayyu. Sannan kuma ina so ki sani yake ‘yar uwa musulma, wannan zikiri ba a cewa inna lillahi wa inna alaihi raji'una, ba a faɗin haka. Akwai masu faɗi, ka ga mutum kamar malam ne, amma sai ya zo faɗi sai ka ji wallahi ba shi da nauyi. Inna lillahi wa inna alaihi raji'una, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ko ka ji mutum yana cewa sallallahu alaihi wa sallama, alaihi wa sallama. Duk shekarunka ka tsaya ma salati ga annabi sai kai hayaniya ciki. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ga yara ƙanana suna sallallahu alaihi wa sallam, Suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma kana ilaihin, kana alaihin wa sallam. To dan Allah yake yar uwata musulma, wadda wannan wasiƙa ina fata ta kai gare ki ta hanyar wannan kasad mai albarka, ina fata ki iyar da kasad ɗin ga duk wadda Allah ya baki iko, saboda addallu alal khairi ka fa'ili, wanda ya jagorancin aikin kirki kamar wanda ya aikata ne. To zikirin da ake so ki kenan idan aka yi mutuwa. Haka kuma
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Allah ya ce ku roki Ubangijinku tadarru'an wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin, cikin kaskantar da kai kuma a cikin zuciya. Allah baya son masu shishigi. Sannan yana daga cikin wani zikirin kuma ki yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah, saboda annabi ya ce na hore ku da taskar aljanna, ita ce la haula wala quwwata. Nan ma ina kira gare ki yake yar uwata musulma, ki nisanci kuskuren da wasu ke yi suna la haula wala quwwata illa billah. Shi ma wannan kuskure ne, ba cewa wala quwwata, la haula wala quwwata illa billah. Akwai masu cewa inna billahi, karki wannan shi ma kuskure ne. Haka kuma akwai zikiri in kika zo kwanciya, ki subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Haka annabi ya gaya mana na Fatima, hadisin na cikin sahihul Bukhari. Zikiri ne. In kika kwanta, ki kwanta da hannunki na dama, ki dora, ko da ki kila ƙasar ɗin bidiyo ya nuna miki tsarin, ki ɗora kanki a ainihin hannunki na dama ki kwanta, saboda an ce zuciya a ɓangaren hagu take, shi yasa ba a so a kwanta da hagu, saboda in ka kwanta zaka danne ta sai ka yi ta barci, watakila ma ka kasa tashi kai sallah da wuri. Saboda ki zikiri, wallahi alazim, in dai kika saba karanta ayatul kursi wajen bacci, ba ki ba wani mafarki da namijin dare. Yawanci ai shedan ne, aljani ne. Ka ji mace wai ta yi mafarki da wani namijin dare ya zo ya addabe ta. Ko kun san ana samu cikin mata da daddare aljani kan zo ya sadu da su ya zina? Kamar yadda akan samu aljana mace ta zo ta tilasta wa namiji ta yi zina da shi cikin bacci? Kun san ana samun wannan? Kun san aljanu suna sharri? Ko kun san yawanci sakaci wajen karanta zikirai ke jawo haka? Kuma ina so ki sani yake yar uwa, kwanan nan an yi hira da wata aljana wadda ta shiga jikin wata ‘yar uwarki musulma mace, da aka karanta Ƙur'ani aljana ta ji zafin karatu ta fara ihu. Cikin tambayoyin da aka yi ma aljana sai take cewa ai mu mun fi shiga jikin mata saboda suna sakacin karanta addu'o'i. Kin ga ashe a hirke ne yake ‘yar uwata musulma. Kar ki shagala da gulma da kuskus da guntsu fesa da kintaci faɗi. Komai kika ji ki ɗoras, yi ƙoƙari ki tsarkake harshenki daga wannan abun, saboda ke uwa ce, ke mai tarbiyya ce, ana son ki zama mumina, ke malama ce. Ya kuma kamata ki kasance kina da halayen da za su taimake ki ki gini mai kyau. Kar ki manta har yau da wani zikirin, in kika zo shiga ban ɗaki ki gabatar da kafar hagu, in kika zo fita kafar mai dama. Kuma gun shigan nan karki manta da zikirin da ake yi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In kika zo fita ghufranak, iyakanta kenan. Wannan ita ce ruwayar ayin Aisha. Ƙari ne wanda zo cikin wata ruwaya kace alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Amma riwayar Aisha dake cikin sahih cewa zaka ghufranak, Allah ina neman gafarka. Kenan in ka hada da ƙarin sai ki ce ghufranaka alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, ko kuma ghufranaka alhamdulillahi alladhi azhaba anni ma yu'dhini wa amsaka alayya ma yanfa'uni. In kika takaita yake yar uwa mai girma akan ghufranak ya ishe ki. Yana daga cikin zikiri da bai kamata ki manta ba da shi yake yar uwa, in kika zo fita daga gida ki karanta addu'ar da annabi yakan yi. Yakan dan daga ido ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw udalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alai. Zan sake maimaita miki wannan zikiri yake yar uwa mai girma, ki haddace, ki karantar da ƴaƴanki da duk waɗanda suke kike da i da a'a a kansu. Allahumma Inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alai. Ma'ana, Ubangiji ka tsare ni an adilla, kan na batar da wani. Ku duba yadda ake neman kariyar Ubangiji, kada ka fita ka zama dalilin shiga wani jahannama. Ku duba, Annabi fa kenan yake wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika an adilla, Allah ka tsare ni kan na batar, aw udalla, ko ni a batar da ni, aw azilla, ko na kaskantar da wani, aw uzalla, ko ni a kaskantar da ni, aw azlima, kan na zalunci wani, aw uzlama, ko ni a zalunce ni, aw aji menene, aw ajhala, ko ne ma wani wauta da katobara, aw yujhala alayya, ko ni a yi min wauta da katobara. Da kin karanta wannan sai mala'iku su ce fita lafiya ki dawo lafiya, kina cikin kariyar Allah. Ki kiyaye wannan yake yar uwa mu'mina musulma. Kuma ki sani yana daga cikin zikirorin da bai kamata mu manta da shi ba. Ƴaƴanki in suka zo barci, ki karanta musu addu'ar da ke cikin Sahihul Bukhari, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karanta ma jikokinsa guda biyu, Alhassan da wa kenan? Da Hussein. Yakan ce zan karanta muku addu'an da kakanku Ibrahim ke karantawa Ismail da Ishaq. Ga addu'ar, ina fata ki kiyaye, zan karanta a hankali, ɗauki bayronki mai yawa ki rubuta, in kuma kin haddace alhamdulillah. Wannan addu'ar ita ce u'idhukuma, u'idhukuma, hamza bid-dhamma o, ainun bil kasra i, bil kasra wal madda i, zalun bid-dhamma dhu, u'idhu, kayfun bid-dhamma ku, mimun bil fatha ma, bil fatha wal madda ma, u'idhukuma بكلمة الله، باء بالكسرة بي، كيف بالفتحة كا بكا، لام بالكسرة لي بكلي، ميم بالفتحة ما بكلمة، تاء بالفتحة تا لا بالكسرة تي، لام بالشدة والفتحة الله، هاء بالكسرة هي، بكلمة الله التامة. أعيذكما بكلمة الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Ma'ana, ina fata Allah ya tsare ku da kalmomin nan nasa masu sinadarai cikakku ƙwarara duka, min kulli shaitanin, daga kowane shaitani, wa hamma, haka kuma Allah ya tsare ku daga kowace irin hamma. Mecece hamma? Malamai suka ce duk dabbar da za ta taɓe ka ta zuba maka guba ana kiranta hamma. Maciji ya shigo, kunama ta shigo, to kin ga duk dare kina ma ƴaƴanki wannan tsari, ya za a yi wata inna ta shafi ɗanki? Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Su aljannun ba halitta Allah ba ne? Sun fi ƙarfin Allah ne? Sun fi ƙarfin addu'a ne? To ki ringa ma ƴaƴanki wannan addu'a, ya ke ƴar uwa musulma. Sannan kuma da yake zikiri na da yawa ne, ya kamata duk safiya kar ki manta ki faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Annabi ya ce duk wanda yake faɗin wannan sau 100 ranar lahira zai zo da ladan da ba mai wannan ladan sai wanda ya irin nashi. Ashe zaki farin ciki yake yar uwa a ce kin zo ranar tashin kiyama wasu mata sun ɓata lokaci kallon fina-finai da bidiyo, suna gasa wajen sa yari da warwaro da kwandage da ainihin wato kayan ƙawa da fambakan ka tsirara, amma ke kin yi ƙoƙari kin tafiyar da lokacinki wajen ambaton Allah. Na tabbata zaki so haka. To ki ringa wannan. Wannan ita ce wasiƙa ta biyu akan muhimmancin zikirin Allah. Ina so malaka kawo min wata aya da ta yi magana akan falalar zikiri, inda Allah ke cewa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah ta'ala ya faɗa a wannan aya da kika ji Alaramma ya karanto mana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Zaki samu wannan ayoyi tun daga aya ta 190 har zuwa ta 200 ta cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce tabbas dahir cikin halittar sama da ƙasa da sassaɓawan dare da rana, lallai akwai aya, amma ga masu hankali. Su waye masu hankalin nan? Sai Allah ya ce waɗanda suke ambaton Allah, suke zikiri, qiyaman a tsaye, wa qu'udan a zaune, wa ala junubihim a kwance. Ya salam. Kaga wato ana so karki rayuwa baki ambaton Allah. Zaki iya zikiri ko daga kwance, la ilaha illallah, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, bismillah, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba a son harshen ki ya katse daga ambaton Allah. Ko tafiya ke kika ga munkari kice inna lillahi. Abinci zaka ci bismillah, in ka koshi alhamdulillah, kai tuntube inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda bacin rai ne ko? Annabi na yana ɗinki da allura, Nana Aisha tana riƙe da fitila, sai fitilar ta mutu, sai nabi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce ya rasulullah, wannan ma har sai an yi inna lillahi? Sai nake inna lillahi idan masifa ta afkawa mutum ne. Sai ce yau ai yake Aisha, duk abin da ya ɓata ran mumini ai musiba ne. Ko rubutu kake bayarwa ya faɗi sai ka ce inna lillahi. Kana kan aiki ne fa ta ɗauke wuta, inna lillah. Bare tuntuɓe, barantana rasuwa da sauransu. To karki manta lallai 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 da wannan muhimmanci na zikiri. Dama na ce wasiƙa ce da ta ƙunshi abu guda 10. Na ambaci nawa yanzu? Abu nawa na ambata? A'a, biyu dai ko? Na farko me na ce? Ka gani ko? Menene na farko ya ibadallah? Tsoraci Allah. Na biyu fa zikiri. Ai ba mu je ga na uku ba. Na uku, ki kasance ainihin ai falalar ce sa da mu muka ambaci waɗannan abubuwan. Na uku, ki kasance mai yawaita addu'a. Kowanne muna faɗi ne a taƙaice, da yake wasiƙun ba ga ainihin iyaye mata ne kaɗai ba, tare da cewa ko da yake muna cewa ‘yar uwa mace, kun san muna faɗi ne a keɓe, amma kowa da shi ake. Sai dai saboda ba iyayen mata haƙƙinsu, wannan wa'azin musamman wasiƙa ce zuwa gare su, saboda mata suna da wakiliya a majalisin manzon Allah. Wace ce? Wace ce? La, ai na Aisha mata ce ta cikin gida ai. Ku dai sake lalabowa dai, ku binciko radiyon ku dan nemo wata tashar. Wace ce ya ibadallah? Ummu Sulaimin bintu Mulhan. Ummu Sulaimin bintu Mulhan, wacce ake kira Rumaisa'u. Rumaisa'u bintu Mulhan. Mai yiwa in na zo miki bayani akan wasiƙar da ta shafi ki koyi da mataye na kirki, kila kiya ji sunan wasu daga cikin sahabbai mata da ya kamata ki koyi da su. Wasiƙa ta in ta zo kan wurin kiya ji kila sunan wannan matar. To ita Ummu Sulaimin ita ce matar da mata takanas suka aike ta gun manzon Allah. Cewa ya Rasulullah, mu ma ka sanya mana rana da zaka karantar da mu. Tare da cewa na san duk wa'azin watakila kin halarta ko kuma ainihin tare da ƴan uwanki kin halarta inda murya take kai miki. Amma duk da haka saboda matsayinki da ke da ƴar uwanki mata, naga ya dace wannan wasiƙun musamman na keɓe saboda ke musulma, saboda Allah ya girmama mata. Sura kusun da guda Allah ya saukar a Qur'ani, sunanta suran mata. Akwai suratul rijal? Kaga wannan yana tabbatar maka da mata masu kima ne.
Kuma an samu cikin hadisin Ibn Asakir daga Sayyidina Ali cewa ma akraman nisa'a illa karimun wala ahanahunna illa la'im. Ba mai girmama mata sai mutumin kirki, ba mai wulaƙanta su sai wulakantacce. Saboda yana daga cikin babin baki haƙƙinki da martabaki a matsayinki na wanda al'umma za ta gyaru idan kika gyaru. Muke aiko da wannan wasiƙu zuwa gare ki. Wasiƙa ta uku, addu'a. Ki yawaita addu'a. Kana da wata aya kan addu'a?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Barakallahu fik. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce, ku roƙe ni na amsa muku. Kin ji fa yake ‘yar uwa. Allah na kishinki ke muminan nan da kika yadda kirayo da faɗin Allah da manzansa, kika zauna a ƙoƙuwar ɗakinki, kika haƙura da ɗan abin da mijinki ya je nemo wani halal ya kawo miki. Baki fitine shi ba lokacin sallah ki ce sai ya miki rigar hajiya wance matar Alhaji wani. Kika haƙura da ɗan abin da Allah ya baku. Ƙyalƙyalƙyalƙyal na duniya bai sa kin ruɗu ba, hangen hadarin ne zai sa kai wanka da ba haya kuma ruwan ya ki zuwa. Baki wannan ba. Baki damu da ainihin sai an so miki gwal da awarwaro da waye ba mijinki ba shi da hali ba. To Allah na kishin irinki. Yana buƙatar da kin ɗaga hannu ki ce ya Allah ka taimaki musulunci, wallahi in ta ɗauro sai Allah ya amsa addu'ar ki fiye da zai amsa ma da yawa daga cikin waɗanda ake ganin musulmin kirki ne.
Allah.
Musamman ke muke aika wannan wasiƙa zuwa gare ki. Ki taimaka mana da addu'a cikin qiyamul layl ɗinki. Kada ki taɓa rena matsayinki a matsayinki na musulma. Mumini baya wulaƙanta kansa. Duk mumini yana da fata cewa a dalilinsa Allah zai iya dawo wa musulmi da gwamnatin musulunci. To kar ki manta Allah na kishin ki. Ya ke wadda kike ɗaukan ciki ciki na halal, ki sha wahalar naƙuda, ki haifi ɗanki, ki fito kina kunyar wani ya ganki, da ke muke magana. Ki yawaita addu'a saboda Allah. Kuma kin ji ayar da aka karanto, Allah ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Waɗanda suke girman kai gabarin bauta min. Shi yasa malamai suka ce ashe addu'a ma ibada ce. Me dalili? Suka ce gashi Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Sai ce innal ladhina yastakbiruna, bai ce an du'a'i ba, sai ce an ibadati. Kenan addu'a ibada ce. Ballantana ya tabbata ma cikin hadisi annabi ya ce addu'a'u huwal ibada, addu'a'u huwal ibada. Amma hadisin da ya ce addu'a'u mukhul ibada da'ifi ne, bai inganta ba. Addu'a ɓargon ainihin ibada ne ko kaga je kai ta sakin sakat mai bai inganta ba. An gane ko? To waɗannan abubuwa muhimmai ne ki yawaita addu'a. Amma ina so yake ƴar uwa musulma a wannan wasiƙa ta uku, addu'a na da abubuwa kamar guda biyar, dan Allah ki sa kunne. Abubuwan nan guda biyar ba kirkira ta ba ne, daga cikin manyan malamai na musulunci ne da aka yarda da ilimin su, ba iri na almajiri ba. Eh, wannan bayani shine shehin malami Salman bin Fahd al-Auda a cikin wata muhadara ta sa inda yake gargaɗi kan abin da ya shafi zalunci. Yake cewa ku roki Allah, Allah zai amsa addu'a. Sai ce amma addu'a na da abu guda biyar. Wato addu'a abubuwan nan guda biyar kamar haka. Addu'a ta shafi lokaci, ta shafi bigire wato wuri kenan ko, ta shafi shi kansa mai addu'a a gani, ta shafi nesantar zalunci, ta kuma shafi rashin gaggawa. Abu nawa? Kan abin da ya shafi bigire, sai malam ke cewa akwai wasu wurare da Allah ya ba su daraja ta musamman, wanda in kai addu'a ciki tabbar dahir babu shakka Allah zai amsa. Kuna iya tuna wani lokaci, wani wuri kamar ina? Arfa. Kamar Arfa. Annabi ya ce khair du'a'i du'a Arfa.
The best of supplications, yani cikin addu'o'i duka duk wadda tafi romo da ɓargo, addu'ar ranar Arfa. Mai annabi ce a ranar ne Iblis ke ganin bakin ciki da kaico da takaici, saboda yawan yanta mutane ake daga wuta. Allah ya ƙara mai bakin ciki. To akwai wasu wurare da Allah ya ba su daraja ta musamman. Na faɗi wannan ne mai yiwuwa yake ƴar uwa, kila bana Allah ya kira ki zuwa aikin haji, to karki manta ki addu'a Arfa. Haka kuma akwai wani wuri a kusa da Ka'aba ana kiransa Multazam, tsakanin ƙofar Ka'aba ne da kuma ainihin bakin dutse. Wallahi mun ga alkhairin runguma Multazam kai addu'a. Allah ya sa mun runguma, mun roƙa, kuma mun ga ainihin amsa, falillahi alhamdu. Amma dan Allah in zaki roƙa ya ƴar uwa, ki roƙi alkhairi, ki roƙi imani, ki roƙi aljanna, ki roƙi kaskantuwar kafirci da kafirai, ki roƙi ɗaukakar musulunci da musulmi duk inda suke. Haka kuma lokacin, ko kuma in ce ko da ya kamata ya zo lokaci, wannan ya kamata ya zo a lokaci. Daga cikin wurare da ake amsa addu'a akwai lokacin da idan kika kare dawaful qudum, kun san mutum in ya zo aikin hajji da zaran ya iso Makka, da ya shigo Ka'aba me zai fara yi? Babu sallar nafila ko? Sai ka je ka fara dawafi, kai haramin ka, amma haramin ana son ka fitar da kafaɗarka wannan a waje, saɓanin yadda mutane ana kiransa al-ittiba. Ka yi dawafi sau bakwai, ukun farko ka yi sassarfa amma ban da mata, ragowar huɗu kuma ka tafi a hankali. To sai ka fara, za ka je ka sa bakinka akan bakin dutse ka sumbace shi, ko kuma ka sa hannu ka sumbaci hannun. Idan turmutsitsi yawa ka sa sanda ka sumbaci sandan, in ya fuskara ka nuna, sai ka fara Allahu akbar, to kai dawafi. To idan kika ƙara wannan dawafi, zaka zo kai sallah nafila raka'a biyu a maqamin Ibrahim, ka karanta qul ya da qul huwallahu, sannan ka tashi ka je ka sha ruwan Zamzam, ko kuma ka bar shan Zamzam sai ka ƙare ka je ainihin wato Safa. In ka je ka hau kan dutsen Safa, kafin ka fara sai ki karanta wannan aya, inna safa wal marwata min sha'airillah, har zuwa ƙarshe. Sannan sai ki fuskanci wato ainihin bakin dutse, sannan za ki yi addu'a. Nan ma yana daga cikin wuraren da ake amsa addu'a. Sai ki sauka ki dawafi daga Safa ki je Marwa ɗaya, Marwa zuwa Safa biyu, Safa Marwa uku, Marwa zuwa Safa huɗu, Safa Marwa biyar, Marwa zuwa Safa shida, Safa Marwa bakwai. Saboda haka za a ƙara dawafi ne a ina? Marwa. Daga nan sai ka bi ƙofar dama ka je ga masu aski nan, a je a saisaye ma kai, kar ka yi kwalkwabo sai idan ka ƙara aikin hajjinka. In ke mace ce kuwa, ɗan gashin kai kawai zaki bayar a guntule gwargwadon yatsa. Ba magana muke akan manasikul hajji ba, magana ne kan wuraren da suke da daraja ta musamman. Ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin da sallah take daidai da sallah nawa a kowane masallaci in ban da masallacin Ka'aba. Ki roki Allah wurin. Na biyu, akwai wasu wurare, kun ga wannan na yi magana akan me wurare kenan. Akwai wasu lokuta kuma waɗanda suke da daraja ƙwarai, ana son mutum ya addu'a a lokacin. Akwai lokacin shan ruwan Zamzam. Ya tabbata a hadisi, ma'u zamzama lima shuriba lahu, ruwan Zamzam da kowace niyya kasha Allah zai biya maka. Tare da cewa Imam Nawawi ya rauna hadisin, amma malamai sun masa rubdugo sun rinjaye shi akan hadisi ne sahihi. Ma'u zamzama lima shuriba lahu, ruwan Zamzam da kowace niyya kasha. Shi yasa al-Imam Ibn Hajar, kun san Ibn Hajar ko? Al-Asqalani, wanda yayi ma mai sharhi, ya sunan sharhin nashi? Fathul Bari, barakallahu fikum. Yayi addu'a da zai sha ruwan Zamzam, ya ce Allah ka bani ilimin hadisi kamar Imam Zahabi. Wallahi sai malamai suka ce ya kai Zahabin ma har ana gani ya dora. Al-Imam Abdullahi dan Mubarak Al-Khurasani, bayin Allah na kirki, da ya je shan ruwan Zamzam sai ce ya Ubangiji, annabinka ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ina fata ‘yar uwata kina sauraro da kyau. Sai ce ba ina shan ruwan ba ne ya Allah saboda ɗaukakar duniya ko dukiya ko ya ce la, wa innama ashrabuhu lituzila anni al'atash yawm al-qiyamah. Ina sha ne ya Ubangiji dan ka gusar min da kishirwa ranar tashin kiyama. La ilaha illallah. Saboda haka in kika je shan ruwan Zamzam yake ‘yar uwa, Ki roki Allah. Musulmi ga halin da suke ciki, Allah ka taimake su. Tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya ga halin da yake ciki, ka taimake su ya Allah. Allah zai amshi addu'arki. Haka daga cikin lokutan da ake amsa addu'a, yake yar uwa, cikin tsakan dare kowa na bacci, ki tashi ki roki Allah. Inna nashi'atal layli.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Tabbas inna nashi'atal layli, tashi cikin dare kai ibada, hiya ashaddu wata'a, shi yafi tsananin wato samun dacewa tsakanin abin da baki ke faɗi da kuma natsuwar zuciya. Wa aqwa muqila, shine kuma yafi ba da dama a samu daidaituwar magana. Shi yafi nisanta kuma gabarin riya. Kuma kirki manta yake yar uwata mai albarka, Annabi Zakariya da ya tashi roƙon ɗama cikin dare roƙi Allah. Idh nada rabbahu nida'an khafiya, cikin dare ya roƙi Allah ya bashi ɗa. To wannan irin lokutan kenan. Haka kuma daga cikin lokutan da ake amsa addu'a akwai duk ranar Juma'a. Ya tabbata cikin hadisi, ranar Juma'a akwai wani lokaci da duk mumini in ya dace yayi addu'a Allah zai amsa mai. Jumhur na malamai sun ce bayan sallar la'asar ne ki tashi ki addu'a. Haka kamar da na faɗa, cikin dare kowa na bacci ki tashi, Allah kan sauko zuwa saman duniya idan kashi 1 bisa ukun dare na ƙarshe ya tafi. Roughly wajen ƙarfe nawa kenan? Wajen ƙarfe 3 dare, ka ɗauke shi tun daga ma 2, 3, 4, musamman ka jinkirta wajen ƙarfe 4. Allah kan sauko saman duniya. Kada ka yi tawili ka ce ikon Allah, la, wannan bid'a ne. Abin da ya tabbata haka muke tabbatarwa. La ta'wila wala tamthila wala ta'tila wala tahrif. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunnah wal jama'a. Allah zai sauko. In kana jin wai ka kamanta Allah da wani, to ya riga ya kare maka misali. Ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Haka Allah ya ce laysa kamithlihi shay, babu wani abun da ya kama da Allah. Wa huwa as-sami, shine mai ji, al-basir kuma shine mai gani. To ki roki Allah a wannan lokacin. Na faɗi abubuwa nawa kenan da suka shafi addu'a? Nawa kenan? Ya salam. Nawa kenan? Ya subhanallahi alazim. Duka duka abubuwa guda nawa ne na ce? Biyar. Yanzu mun samu nawa? Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. An samu abubuwa guda biyu kenan ibadallah. Eh? Shine ai dama biyu kenan ko? Jazakumullahu khaira. Na uku ya shafi kuma shi kansa mai addu'ar. Ko kuma har jin bacci ne? Na san bokatai ne ko? Masha Allah. Na'am. Masha Allah al-Karim. Sannan abu na uku ya danganci shi kansa mai addu'ar. Yake ‘yar uwa, ma'anar ya danganci shi kansa mai addu'ar ya zama yana cikin tsananin buƙata. Domin ya ce, amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
Waye ke yaye bakin cikin mabukaci in ba Allah ba? Ku duba, saboda haka yana da shine malamai suka ce, malam ke cewa abu na uku ya zamanto wato ya shafi shi kansa mai addu'ar ne, a wani irin hali yake. Saboda haka ki kiyaye kanki yake yar uwa, lokacin da kike addu'a Allah ya ga zuciyarki ta yi nesa. Kawai dai kina addu'a ne amma Allah ya ga zuciyarki tana wata duniya daban. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allah la yastajibu min qalbi ghafilin lahin. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa Allah zai amsa muku. An ruwaito sigatu tamrid. Annabi Musa ya wuce ya ga wani mutum yana ta addu'a ya kalailece. Sai Annabi Musa ce Allah ka amsa mai, sai ce ba zan amsa masa ba ya Musa, saboda addu'ar yake amma duk hankalinsa na gun dabbobinsa da yake kiwo. A'udhu billah.
Kai ko da kai bayarabin Lagos ne ta yiwu baka daga cikin 'yan gidan sarauta ko baka ba. To dan me zaka bata lokaci ka roki abin da ka san ba zai yiwu ba? Shine malamai ke kira shishigi cikin addu'a.
Kuma ɗaya daga cikin sahabbai, dan Mas'ud ne in ban manta ba, ya ji ɗansa yana addu'a, Allah ina roƙonka aljanna, ina roƙonka wato koriyar katanga ta ɓangaren dama in za shiga aljanna. Sai ce, a ka je ka gani ne har kake ce wata koriyar katanga ta dama? Sai ce, kai ya ɗana, na ji annabi ya ce wasu mutane suna zuwa za su ringa shishige cikin addu'a. Sai ce ka roƙi Allah aljanna kawai, in aka baka an baka da abin da ke cikinta. Kun ga yadda ake koya mana ladabi ga Ubangiji in ana addu'a.
ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Anni qaribun, anni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jazakallahu khaira. Allah ya ce, ya ki uwa ki ji wannan aya, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka ya Rasulullah game da ni, ka gaya musu ina kusa, ina kuma amsa addu'ar mai addu'a. Falyastajibu li, su nemi amsawa ta, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, da fata sa shirya. Allah ka shirya da mu. Sannan kuma abu na gaba da ya shafi wato mai addu'a shine ki yi ƙoƙari wanda kika yarda da imaninsa da gyaruwansa da kirkinsa, ki roƙe shi ya miki addu'a. Ana son haka. Cikin addu'an da Allah ke amsa akwai addu'ar da ɗan uwanka ya maka koda ba kana. Sannan kuma akwai addu'ar iyaye, uwa, uba, malami, yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan kuma a wannan gaba yake yar uwata musulma ke tsoroci addu'ar wanda aka zalunce shi. Wallahi alazim, duk mutumin da aka zalunce shi in ya daga hannu ya addu'a magana ta kare. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran فالظلم يرجع عقباه إلى الندم تنام عينك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Yana cewa kar kai zalunci saboda kana da ƙarfi. Yace zalunci ƙarshen sa nadama, wanda ka zalunta baya barci yana taro, kai kuma kana ta barci. Ya zo cikin Sahihul Bukhari, Sa'ad dan Abi Waqqas, wasu mutane suka tuhume shi da sharri, aka yi masa kazafi. Sayyidina Umar ya aika da ainihin kwamitin bincike, wato lajnatu taqassil haqa'iq investigative committee. Aka je Basra, jama'a mai kuka sani game da wannan sabi? Suka ce wallahi ma alimna alaihi illa khaira. Ya tara su a masallaci, sai wani munafiki ya miƙe ya ce inna sa'adan la yaqdi bis sawiyya, baya hukunci da ainihin gaskiya, yana zalunci, kuma gashi matsoraci ne. Ya dai muna Sa'ad dan Abi Waqqas haka ya dai kai shirgima, an zalunci Sa'ad kenan. Sai ya miƙe ya ce ya Ubangiji, wannan mutumin in abin da ya faɗin nan yayi ne dan riya, ya ci mutunci na, ya zalunce ni, ya Allah ka tsawaita rayuwarsa, ya Allah ka dawwamar da talaucinsa, ya Allah ka sako masa da balbalin bala'i a kan shi. Kuma wallahi al'azim sai da ya rayu fiye da shekara 100, saboda tsabar tsufa sai da giransa, giran ido, sai ya buɗe giran kafin ya ga hanya. Shi wannan da ya masa ado wannan wancan kazafi, Sa'adu kuma ya roki Allah, kuma Allah.
Ai muna magana ne kan kada ka bari wanda ka
zalunta ya maka addu'a, mummunan addu'a. Sai da ta kai kafin ya ci abinci sai ya je ya yi bara. Akwai wulakancin da ya fannan ka kuma sai ka roki mutane? Kuma duk da shekarunsa in ya ga yara 'yan mata budurwai akan titi sai biyu su yana san sana duburarsu. Sai ce shaykhun maftunun asabani du'a usadin, haka yake faɗa. Yace tsoho ne wadda fitina ta sauko masa, addu'ar Sa'adu ta same ni, wai yau ina Sa'adu yake? Karki zalunci, karki zalunci zai iyawa. Haka kuma Sa'id ibn Zaid ibn Khalid, wata mata ta masa qazafi, kisan na cikin Bukhari. Kuma zalunci mugun abu ne wallah. Ta yake ji wannan kissa yake yar uwata musulma kan illar zalunci, kamar da shehin malamin mu Ali dan Abdul Khaliq al-Qarni ya faɗa cikin haka za Allah matul hayat. Wata alƙarya ce suka yi yaƙe-yaƙe, mutanen da ke ciki suka mutu, jama'ar da ke cikin wannan ƙauyen yawanci suka mutu. Shikenan sai shedan ya zo ya musu wahayi, suka ce tunda dai gashi an yaƙi mazaje sun mutu, Me ya kamata? Sai ka ce yanzu a koma gida, uba ya je ya kwanta da yarsa, wa ya kwanta da kanwarsa, wai saboda a hayayyafa a sake samun jama'ar da aka rasa. Akwai zaluncin da ya wuce wannan? Muharrami ya auka muharramarsa? Wasu suka tashi suka aiwatar da wannan sharri, wasu kuma sun yadda. Warradi kal fa'il, wanda ya yadda kamar wanda yi ne. Malam, sai Ubangiji ko ya dirkake su. Tururuwa Allah ya aiko musu da ita. Tururuwa ɗin nan sai ta yi tsalle ta shiga hancin mutum. Me take ci? Me take ci? Wallahu a'lam. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Babu wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Kawai sai ta ci mutum can, sai ga ya bushe, ya bushe kamar fulawa, sai faɗi ya mutu. Haka duk tururuwan nan suka gama da mutane, sai mutum ɗaya ya rage. Da ya gaba sarki sai Allah, sai ya gudu. Ya haƙa rami, ya tattara dukiyar da ta rage, ya rufe a rami, ya gudu sai Makka. Ya je sai ya samu kamar shekara 20 cur a Makka, sai ya tuna waccan dukiya da ya bari, yana ganin kamar komai ya lafa, sai ya kira wani mutum suka yi jinga. Je ka ƙasa kaza, gari kaza, wuri kaza, ka je ka tone, za ka ga arziki taska iri kaza, ka ɗauko ka kawo min, kana da ladan kaza. Aka je aka ɗauko masa, ya biya shi ladan dako, shi kuma ya tsaya ya kwance ya fara cin duniya. Yana kwancewa sai tasa tururuwa ta yi tsalle ta shiga hancinsa. Allah ya ajiye masa tasa tururuwa shekara 20 tana jiransa.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ta'ala ya ce aina ma takunu yudrikukumul maut walau kuntum fi burujil mushdi, inda kuke mutuwa za ta riske ku. Babu yanda za ka yi. Mai dalili? Saboda zalunci da yayi, sai da tururuwar ta shiga hancinsa ta gama da shi ya mutu. Wata kilka ce to shekara 20 bai tuba, inda ya tuba dan me zai tuna da wancan taskar? Ya kamata ya kalli girman wannan zalunci, kwata kwata ma ya manta da wannan abun. A jama'a wannan dukiyarsa ce ta mutane ya kwashe ganin sun mutu. Ya tuba kenan? Saboda haka jaza'an ne wifaqa, sakamako wanda ya dace da shi. To lallai ki kiyayi zalunci ya yar uwata, ki kuma kiyayi addu'ar wanda aina aka zalunta. Da yawa daga cikin shugabannin da suke gamuwa da masifa, wallahi wani lokaci addu'ar wanda aka zalunta ne, addu'ar mutanen da aka cuta ne. Kar ka yi zalunci, kar ki zalunci. Sannan wani abu da ya shafi addu'a na nawa kenan yanzu? Na huɗu ko? Shine ainihin rashin yin gaggawa. Kada mutum ya gaggawa ya ce kai ni na yi roƙo, na yi addu'a, na yi addu'a, wallahi na yi kiyamul layl, wani malami ma ya gaya min zikiri, na yi, na haƙura. Kar ka yi haka. Kada ka yadda ka yi haka, domin addu'a ibada ce, ko ba ibada bace? Ɗazu kun ji aya da malam ya karanta. Tunda ibada ce, Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta me?
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ka gani, ka bauta ma Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. To tunda addu'a ibada ce, kai ta yi Allah ya ta'ala ya abin nan. Ka gani, ya kawo yayewa. Saboda karki gaggawa ki ce na yi na yi shiru, la, ibada ce. Sannan kuma sai abu na biyar ko wanda ya shafi addu'a, shine lallai wanda yake muhimmi ne ƙwarai. Har Malam Salman Al-Auda na cewa sai yi ka ji wani musulmi na cewa na yi addu'a ban ga bayani bai ce aha, ka binciki kanka. Lallai daga cikin abin da ke hana addu'a a kai ta sama cin haram. In abincin gidanka haramun na shigowa, kar ka tsammani addu'anka za a amsa maka. Kana cin haram, kana karɓar bribery, kana karɓar cin hanci da takura ma jama'a, kana zalunta su, kana kwange a kasuwanci, kana yar makale, kana ɓoye sharri da aibin kayan cinikinka. Waɗannan na daga cikin ƙazantocin da ke hana karɓar addu'a. Saboda ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, ثم ذكر رجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له. Kaga maganar ko? Mutumin da ke doguwar tafiya yana ya Allah ka amsa min addu'a, sai annabi ya ce gashi kuma abincin sa na haramun ne, abincin sa na haramun ne, tufarsa ta haramun ce, a gidansu ma an kalatantar da shi da haramun. To ya zai Allah ya amsa masa addu'arsa? To sai wasu ka ce a to amma kuma ai gashi dan ya roki Allah tare da cewa shi fi kowa lalacewa, Allah ya amsa masa, inda aka ce da shi innaka minal munzarin, kana daga cikin waɗanda aka jinkirta musu. Kenan babu laifi komai saban mutum in yi addu'a za a amsa masa. Sai aka yi musu raddi, aka ce to ai shi shedan tsinanne ne, ko kuna son ku zama tsinannun ne? Ya tabbata cewa ba shi da ainihin wato rabo ko? Na'am.
قال فإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Allah ya ce la'ana ta ta tabbata gare ka zuwa ga ran tashin kiyama.
Saboda haka kada ya zamanto kake cin haram. Ka yi ƙoƙari ka ci halal daidai iyawarka. Kada ka yadda ka ce ai duniya ta rikice a kaza kaza. Saboda haka yar uwa da ke nake wannan magana. Domin idan duniya ta rikice kai kuma bai kamata ka rikice ba, sai rikitattun su yawa. Idan ita ta rikice kai kamata ka gyara ta, ta rikice ka rikice, to ya za a yi kenan? To ki yi ƙoƙari yake yar uwa musulma ki kiyaye wannan. Wasiƙa ta uku kenan. A gurguje, subhanallah ga dare yayi. Wasiƙa ta gaba, ki mai da hankali kan nafilfili. Wasiƙa ta nawa kenan? Tsoron Allah. Na biyu fa zikiri. Na uku addu'a. Wasiƙa ta huɗu, ki kiyaye nafilfili. Ya tabbata cikin hadisi, ki tuna annabi na cewa Allah ya ce wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Daga cikin nafi, wato bawa ba zai gushe ba yana ta nafilfili sai na so shi. Daga cikin nafilfilin nan raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magriba, biyu bayan lisha. Karki manta da qiyamul layl yake yar uwa. Karki manta da karatun Qur'ani. Ki kafa maka kanki ka'ida, tsarin mulki, a duk sati ki sauke Qur'ani, ko duk bayan kwana uku, ko duk bayan sati, ko duk bayan sati biyu, ko duk bayan sati uku, ko duk bayan wata, ko duk bayan wata biyu, ko duk bayan wata uku. Cikin sahabbai akwai waɗanda an rawaito suna saukan Qur'ani a rana. Wata magana ma in ka ji sai ka ji kamar ba za ka amince ba. An ce Imamu Mujahid tsakanin magariba da isha yake karanta Qur'ani daga Bakara hannasi. Annabi ya kawo magana cikin al-azkar. Sai ka ce tabbi ya haka ke faruwa, wallahu a'lam. Amma yana cikin al-azkar na Imamu Nawawi. Amma dai abin da dai ake cewa shine biya mutum yi sunnar Manzon Allah ita tafi dacewa. Annabi ya ce wanda ya karanta Qur'ani cikin kasa da kwana uku bai fahimci Qur'ani ba. To wannan kaga shine hankali ya kamata. An gane ko? To abin da ya kamata a kiyaye kenan. Sannan kuma ki yawaita salati ga annabi kamar da ne bayani ɗazu. Yana daga cikin nafilfilin nan ki nace da sadaka ta nafila. Ko da kwabo ne dan abin ne sawaka. Wasiƙa ta huɗu kenan akan me?
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Jazakumullahu khaira. Wannan kan abin da ya shafi qiyamul layl ne. Amman huwa qanitun ana al-layli, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah na yabo ne kan waɗanda suke qiyamul layl. Wasiƙa ta huɗu kenan. A gurguje wasiƙa ta biyar, ki kasance mai ƙana'a. Ma'ana ƙana'a godiya da yadda da ɗan abin da mijin ke kawo, kar ki taɓa renawa. Wasiƙa ta shida, ki zamanto mai tsananin martaba ƙimar mijinki, ki kishinsa, kar ki tauna asirinsa, ya zama taskira asirin mai ɗakin ki, ku rayu tare, ku mutunta juna tare, iyayensa ki ɗauka naki ne, ki ringa saka sunan iyayensa. Wasiƙa ta nawa kenan kuma? Wasiƙa ta nawa? Ta bakwai. Wasiƙa ta bakwai, ki zamanto mai tsananin kishi kan tarbiyyar ƴaƴanki. Yake yar uwa musulma, ki sa ido kan kallace kallacen da ake nawa a talabijin. Ga sunan da yawa, musamman a gari irin Lagos, su wata DBN ce, su wata AIT ce, su wace ce, ga sunan daban-daban ne. Saboda ki mai da hankali da irin abubuwan da suke nunawa a cikin screen, kuma ki mai da hankali da sayan fina-finan da ba su da amfani, yake yar uwa musulma. Wasiƙa ta takwas, wasiƙa ta takwas, ki kasance mai zurfin ciki, ma'ana mai haƙuri. Haƙuri kuma ya kasu gida uku: akwai haƙuri kan bala'i, akwai haƙuri kan bin Allah, akwai haƙuri gabarin sabo. Guda uku ne. Ba zan yi dogon bayani akai ba saboda lokaci ya riga ya lula. Wasiƙa ta nawa kuma kenan? Ta tara. Wasiƙa ta tara, ki kasance mai tsananin son taimakekeniya. Duk inda aikin alkhairi yake, ina yake. In kika ji mijinki ce za mu je wa'azi yaɗa musulunci kaza, ki ce kash mai gida, dan Allah korin ta naira 5 ka bani, ka bani ka je ka bayar sadaka, Allah ya rubuta min lada. Ki kasance mai kishin haka. Na tabbata in mijinki ya fahimce ki haka ne, zai soye ki, zai ƙara son ki, zai murna, zai farin ciki. Sannan wasiƙa ta 10, ki mai da hankali kan neman ilimi. Dama na so na jinkirta wannan ne kar a yi sakaci da ilimi, neman ilimi, saboda duk abin da na faɗan nan in dai ana neman ilimi za su tabbata. In ba neman ilimi fa, saboda ki ƙoƙari ki zamanto mai neman ilimi. Neman ilimin ki kuma yake yar uwa na iya ɗaukar mataki uku. In ma mijinki malamin ne ya koyar da ke, magana ta ƙare. Ko kuma kila ba malamin ba ne, je ka malamin ne kila ba shi da lokaci, to ya gayyato wadda za ta karantar da ke a gida, kuma wadda za ta zo ta karantar da ke din karatu na tabbas.
Ba karatu na hayaniya ba, karatu mai kwanciyar tsakan ɗaki, ba irin wannan ba. Idan ba zai yiwu ba, to inda akwai makaranta da ake karantar da mu'minai, wajibi ne ki je ki karatu, kuma ki ba da hankali, ki ba mijinki haɗin kai ki karatu, ki tsoraci Allah, ki tuna cewa zuciyarsa kila kan ƙonu ta sosu idan ba ki karatu nan. Yana ƙoƙari ne ya sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora masa, sai ki ba shi haɗin kai. Waɗannan wasiƙu nawa kenan? Guda nawa kenan? Ina fata ya ke uwa, Allah ya albarkace ki da abin da kika ji cikin wannan wasiƙu, ya samu dace. Wannan ɓangare na farko na wannan muhadara kenan. Ɓangare na biyu na ƙarshe, insha Allah al-azim, shine kuma zuwa ga ku mazaje wanda suke mazajen mata ne. Abin da nake so na ja hankalinmu, a kiyayi yawan gulmace-gulmace. Abin bakin ciki ne ka iske al'ummar musulmi su zauna tun daga bayan lisha su kafa wato kwamba da dandali na kuskus har 12 dare, har ƙarfe 1 dare. Ana faɗin abin da in ka duba sai ga ba zai maka amfani a duniya ka ba ko lahirarka. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin
إلا لديه رقيب عتيد.
Duk abin da ka faɗa, wallahi kana da raqib, mala'ika mai ainihin scribbling things, yani wanda ke rubuta komai, atid wanda yake halarci. Yanzu ina alkhairin da girmanka da shekarunka magidanci ka bar gidanka ka zo waje ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, musamman a gari irin wannan da mata ba sa jin kunya, tsiraici, ka zo ki hu ka kafa ido akan titi, kowa ta wuce ka kalla. Wani alkhairi kake ja kanka? Wani alkhairi kake ja kanka? In kallo ne, ka je ka zura mata ka ido mana. Me ita wadda take waje kake kallon ta, mata ka bata da shi? Annabi cewa yi idan ɗayan ku ya ga wata mace ta ja hankalinsa, yayi maza ya je ya sadu da matarsa. Abinda ta wajen ke da shi, matarsa tana da shi. Amma shi dan ba zai bari ba, sai ya ƙawata maka taka ta gida, ya sanya maka sanyi, ka manta da komai da komai. Wannan ba ƙaramin cutar kai ba ne, ba ƙaramin ha'inci ba ne. Ka tsaya kana ta kuskus ko ka iske a yanayin an kafa dandalin hira ana ta yi da mutane. Ɗazu a masallacin 1004 mun karanto wasiyoyi guda nawa? Wasiya guda nawa? Daga wace sura? Wasiya ta farko guda nawa? A aya ta nawa? 151. Barakallahu fikum. Wasiya ta biyu a aya ta 150 da akwai wasiyoyi guda nawa? Hudu. Kuna iya tuna wasiya kusa da ƙarshe? Wa idza qultum walau kana madalla.
فاعدلوا
In kuka tashi magana ku yi adalci, ko in kuka tashi magana ku yi adalci. To idan ka zo ka zauna kana ainihin ka kafa dandalin hira, to akwai abubuwa kamar guda biyar, tsaya ku ji su. Na farko akwai faranta mashi ɗan rai. Wallahi al'azim, in dai har zai zama halinka bayan lisha, maimakon ka shigar da karatun Qur'ani, hadisi, ka shiga gida ka tambayi ƴaƴanka da matanka, me kuka karanta yau? Kun yi sallah kuwa? Kun yi shafa'i da wutiri? Me kuke yi ne? Wallahi gara ma ka je ka zauna su kewaye ka kana karantar da su irin tatsuniyoyin da ake karanta mana da a ƙauye a ƙasar Hausa, yafi alkhairi da ka tsaya waje ka kalli wancan, ka kalli wannan, faɗi banza faɗi wafi, kus kus kus, guntsufe sakin taci faɗi, ba shi da alkhairi wallahi alazim. Saboda haka zai fi kyau ka abin nan. Idan kuka yi, akwai abu kamar guda biyar. Na farko akwai faranta mashi ɗan rai. Na biyu akwai fusata Allah, wallahi alazim akwai fusata Allah. Na uku akwai tozarta lokacinka, kuma kowane minti, kowane sakan tsada ke gare shi. Ranar lahira farkon gorin da Allah zai ma ƴan wuta akan lokaci ne. Awalam nu'amirkum.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ya ce idan Allah ya sa ƴan wuta cikin wuta in suna surutu, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Allah ya ce a awalam nu'ammirkum man menene ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Yau ban ba ku tsawon rayuwar da ta kamata a ce me wa altuwa ya wa altuwa ba, kaga tsawon rayuwa Allah ya ce. Kaga ana goranta musu menene lokaci. To kaga akwai wulakantar da lokacinka. Malamai na farko salafu sun ce duk tambayar da aka yi maka, idan amsa ɗaya za ta isa ta gamsar, to ka faɗi wannan amsa ɗaya ka ja bakin ka kai shiru. In ba haka ba ya zama almubazzaranci. Alal misali, an yi wa'azi a Obalande, ka ce i, sai kai shiru. Suka ce idan ka ce i, malam wani ne wani wani, sai suka ce wannan da ba a tambaye ka ba almubazzaranci ne. Maimakon ka ɓata wannan seconds ɗin, in ka ce i sai ka ce astaghfirullah, la ilaha illallah. Kun fahimci wannan tsuntsainin kuwa? Wake wannan yanzu? To ina ga wanda zai zauna awa 10, in ka binciki awa 10 sa, wallahi zantuttukan sharri sun fi yawa.
Daga ƙazafi sai ƙaro sai zance wai raha yake amma jahilci yake. Ɗazun muna abin nan kusa da Bristol Hotel, kusa da Balogun Market ake cewa ko? Za mu yi sallar la'asar. Sai na ji wai shi wasa yake, raha yake. Wai shi Kanuri ne. Yake ga wani bafulata ne, kai bawa na, ai wallahi in muka je ma aljanna, mu Kanuri muke da makullin aljanna, sai mun ga dama a buɗe tukun Fulani ku shiga. Wai shi wasa yake, wai raha yake. Yanzu wannan abin nasa?
أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Ba jama'a. Yanzu da Allah da ayoyinsa da manzanninsa kuke izgili? Yanzu shine raha din wasan kenan? To amma ba wani abu ne ja masa jahilci, ya bai san kanshi da kanshi ba. Shi yasa Allah ce kar ku manta kanku sai Allah ya sa ku mantar da kanku. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. In kuka manta Allah sai Allah ya sa ku mantar da kanku. Yanzu misali irin wannan magana, dan Allah ina tambayar ku ya shugabanni masu girma. A mizani alkhairi za a rubuta masa ko sharri? Wai ai magana ba ta daɗin maimaitawa. Kamata yayi cikin awa 10 a rayuwarka ta rana, in aka bincika ba ci aka ba za ka yi kuskure ba, za ka yi, kai mutum ne, amma kar ka yi da gangar. Ku duba saboda rahama ta musulunci, an ce idan ka zauna a wani majalisi inda zantuttuka na kawai yayi yawa, in ka tashi akwai addu'ar da za ka yi ta zama kafara na majalisi. Ko ba ku san addu'ar kafaratul majalisi ba ne? Wace ce? Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ku duba malamai na kirki, hatta wa'azi in suka kare sai sun yi wannan addu'ar. Kai yau sun yi kurakure, sun faɗa abin da ba shi Allah ke nufi ba, tare da alkhairi ne a zuciyarsu, amma Allah na iya kama su. To saboda gudun wannan rana, hatta wa'azi in suka kare zaka ji su malamai suna maimaita irin wannan addu'ar. To ina ga kai da ka zauna ka kafa idon ka kifi kifi, kowa ta wuce ka kalle ta, kowace magana ta rashin mutunci ka ambata, baka jin kunya kai batsa, baka jin kunya kai ashariya, ko furfurar da ke kanka ma baka jin kunyar ta. Haba, mai zuhudu na cewa kafaka mushibu ra'sika min nadhirin yughalibu launuhu launa sawadi. Yace ai furfurar kanka ta ishe ka wa'azi, furfurar kanka ta ishe ka wa'azi, signal ce aka baka ka shirya, ka kusa tafiya ka gungura, amma ka je kana wani dayin din gashin kanka, abin nan ka je ka rine shi wai zama baki, a dole kai yaro ne. To kuma mutuwa sai ta zo, wallahi alazim sai ta zo. In dai kaga mutum bai mutu ba to ba haife shi ba, amma in ka zo duniya mutuwa tana tare da mu. Ai akwai wani lokaci da a shekaru in ma mutum ya kai, to shi kansa sai ga yana jin kunyan ma aikin tsiya. Ya zo cikin hadisi mutane guda uku Allah ba zai magana da su ba ranar kiyama, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba. Farko sai aka ce shaykhun zanin, tsoho mazinaci. Me yasa aka ce tsoho? Saboda an fi tsammani ga yaro saboda ƙuruciya. To kai yaro ba wai lasisi aka baka ba, wai ana nufi in akwai wanda ake tsammani zai wannan abin kila yaro saboda ƙuruciya bai aure ba da sauransu. Amma kai tsoho ne, ka ba 50 ba, ka ba 60, ka ba 70, amma duk da kana zuwa ɗakin sa'annin jikokinka cikin dare sai ka yi shigan burtu, ka tafi da babban riga kanka ba hula da zungureren tocila, ka tafi za ka je ka yi sabon Allah subhanahu wataala.
الله أكبر.
Tun yara karuwan suna sauraron ka hatta kai suna tsohon banza ta shiga ba muku. Wani irin hadari ne wannan. Kuma irin wannan musifa yawanci ta fi yawaita a kurmi. Mun zauna a kurmi mun gani mutum kirda mu zai zama tsohon najadu a kurmi. Ba addini ba addila, sitta wa sittuna, shekara 60 ba kwabo 60 ba izo 60, cikakken sitta wa sittuna.
ومن كان في هذه أعمى وهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Ina fahimta? Allah ya ce wanda ya kasance makaho a wannan duniya, wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. To da ai ya kamata shekaru wasu abu ne, martabawa ne. Furfura da kake ganin ta haske ce, haske ce. Shi za shari'a ta haramta aske furfura, ta hana dayin ɗin furfura da wani bakin gashi da bakin mai, sai dai ka haƙura, haka Allah ta'ala su. To saboda haka ya kamata a kiyaye wannan abu. Magana ka in gari ya waye ka san me ka faɗa na alkhairi, kar ka faɗi sharri saboda za a tambaye ka. Sannan kuma sakaci da neman ilimi duk shi ja wannan abu. Sakaci da neman ilimi. Na ce mutane guda uku ko ba za su shiga aljanna ba ko? Na ce na farko wa? Tsoho mazinaci. Na biyu da sarki makaryaci. Dan me aka ce sarki? Saboda aka ce yau ai shi ƙarya watakila ana tsammani ne daga matalauci wanda ba shi da abin da zai ci.
Ya dan je ya ce matata ta haihu kaza kaza, da Allah a taimaka min. Amma wannan sarki ne, yana da power, yana da wato tattalin arzikin da zai sa a ce ya wadatu gabarin wannan. Ba fa wai ya halatta ba ne ga shi matalaucin ya karya. Na uku, wa ailun mustakbir, da matalauci mai girman kai. Kaga wannan mahaukaci ne, baka da koko ba kuma kana girman kai. Kaga ba shi da hankali, aljihunka ba komai kuma kana koboro-boro. Wai wani abin da ya ta wani majanuni majanuni ne kowa ya aka ce kawai me yasa kullum kake takama? Sai ce a yau me zai hana ni takama? Kawar matata ita ke wa matar sarkin garin mu kitso. Shi yasa yake takama. Kawar matarsa, ba matarsa ba fa, kawar matarsa ke yi wa wai matar sarkin su kitso. Shikenan sai kuma ai takama. To abin da muke cewa ƴan uwa, saboda girman Allah, rayuwar nan tamu ba mai dawama bace. Na zauna a Port Harcourt shekaru kamar 3. Saboda haka na san wani abu na sharrin da ke cikin kurmi. Na kuma zaga kudu gwargwado, Benin City, Calabar, Uyo, ina ne ina ne, Owerri, Onitsha da sauransu. Sai ka ga mutum ya zo kurmi ya bar matarsa ta halal a arewa. Ya ɗauko yarinya fasika wai mai masa girki ne. Can sai ka iske sun haihu. An sha wannan. Sai a ɗauki yaro a je a yi masa bille na shegantaka, wai ƙarfi daji bahaushe ne. Matarsa ya fi ƙarfin dariya, abin bakin ciki ne. Cin amana ne. An waye gari da bahaushe na da mutunci a irin wannan sasannin. Amma tun da aka gansu suna neman matansu karuwai masu warin ambi, daga nan mutuncin mutanen mu ya fara zubewa. Mutunci madara ne. Madara in ta zube ba wanda zai iya kwashe ta duka. Karka yadda kai barin mutuncinka. Saboda abin da muke cewa, in ka zauna a unguwa ka ga irin waɗannan abubuwa, ka riƙe mutuncinka, ka karrama kanka. Waɗanda suke watsatsu in suka ganka kamamme ne, sha'awar ka za su yi. Domin haske ne Allah ke sa a cikin zuciyar bawa. Kuma baka jin kunyan ƴaƴanka na baya?
Since the Kume will be in Cross River from today till April.
Tsohon banza, bincika da can yaron banza ne. Dan ba zai yiwu ba a yarantarsa ya riƙe addini kuma tsufa ya zo ƙarfin sai kare, Allah ya tozarta shi. Wallahu la yudhi'u ajra al-muhsin. Allah baya tozarta ladan aikin masu kyautatawa. Ƴan uwa musulmi, abin da ya sauka kenan, saboda lokaci ya riga ya tafi. Eh? A ƙara? To shikenan. Kai fasinjojin ka zan. Na ji na magana fasinja ne. A to shikenan. To shikenan, alhamdulillah, tunda dai akwai lokaci na ƙarawa kenan. To tunda yake haka ne kuwa, wani abu na biyu da ya kamata mu sake dubawa shine wato zama ka kai wani lokaci kana zantuttukan da ba su da amfani. Na gaya muku a ciki yakan jawo abu kamar guda biyar. Na farko yana jawo me? Faranta mashi ɗin rai. Na biyu fa? Na uku, ɓata lokaci. Na huɗu yana jawo maka mutanen kirki su yi gaba da kai. In aka waye gari salihai suna kyamar ka, to ai babu alkhairi, domin salihan bayi su ne wakilan Allah bayan ƙasa. Ya zo cikin hadisi wata rana sai mutane suka yabi wannan gawar, sai ce wajabat wajabat, ta tabbata ta tabbata. Wata ran aka wuce da wata gawar, mutane suka tsine ma wannan mamacin, sai ce dai wajabat wajabat. Suka ce menene? Sai ce ai kunji kunji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa in dai aka ɗaugawa aka wuce da ita har mutanen kirki suka yi ba mata, to Allah zai amfani da wannan yabon nasu ya bashi aljanna. Haka in aka la'ance ta, amma in mutanen kirki ne, ba wai an yi ne saboda a baje fishi ba, na kirki ne. Suna kai wani ne wannan, to Allah kiyaye mu da shi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To tabbas in ya zamanto halinka ne, ka je ka zauna ƙarfe 1, ƙarfe 2, wannan ta wuce ka kalla, wannan ya wuce kai da shi, wannan ya maka magana ka gaya masa bakar magana, hatta kai ma ana jin tsoron magana da kai saboda ana tsoron sharrin bakinka. To ina alkhairinka saboda Allah, wace fa'ida ke gare ka? To Allah zai kaddara ka ga cewa salihan bayi suna kyama da kai, suna kyamar ka. Abu na huɗu kenan na wannan abu. Abu na biyar, akwai tozarta haƙƙin iyalinka. ‘Ya'yanka tun rana watakila suna buƙatar su saka ido ba su ganka ba. Matarka tana jiranka. Ko kun san mata suna da wata irin zuciya da ke cike da rahama da jin kai, musamman idan aure ne da aka gina akan soyayya ta gaskiya.
Tana buƙatar mijinta ya zo gida ta gan shi, su tattauna, ta ji shi a jikinta, ya ji ta a jikinta, a jikinsa shi kuma. Su tattauna me ya faru a gidan nan yau. Duk ka tozarta lokacinka, ka mayar da tsarinka, kana shan ruwa ko kuma wato yamma na yi ka fita kamar ana cizon ka a gida. To waɗannan abubuwa guda biyar tabbas za su kasance. Akwai kuma wasu daga cikin mazaje waɗanda suke zaluntar matansu, ba ma wai rashin dawowa da wuri ba ne, a'a, shi baya sakarwa matarsa fuska, baya zama su tattauna zance irin na soyayya tsakanin mata da miji. والشيء الذي ينبغي له هو أن يكون زوجا رحيما كروما كريما حنونا لطيفا برا. Ya zamanto miji mai tausayi, mai shafaka, ya fahimci mace an halicce ta ne cikin yauƙi da wato rauni, shi kuma namiji an halicce shi ne cikin kausa-kausan hali, sai suka haɗu. Shi yasa Bahaushe ke cewa, "Oh, Allah ya saba hali," domin da ita kamar namiji ce mai kausa-kausan hali ba za ka ji daɗi da ita ba. Haka ne, haka inda kai mai yauƙa-yauƙan hali ne ba za ta ji daɗi da kai. Yana daga cikin hikimar Allah ya halicci aure cikin komai, amma baka ba ta hakkinta. Har cikin mazaje akwai waɗanda za ka ji mutum na cewa ai mata in baka ɗaure musu fuska wallahi baka iya shawo kansu. Sai kaga in ya tashi zuwa gida sai ɗaura fuska, fuskan murtuk abusan kantarira. Kuma da zarar ya zo ƙofar gida wasu su yanda ka san ma hauka ne ya taɓa su, ta taɓa su. In ya zo ƙofar gida sai aika ki a tofar, ya shura buta, wai a dole mai gida ya zo gida kenan.
Allahu akbar.
Wannan wallahi sharri ne. Kuma da zaran ya zo in yana da bene sai haura benen ya zo ya zaman shi. Akwai waɗanda in suka zo sai ka ji matan suna ku tashi nan ga mai gida ya zo. Wallahi idan suna cikin walwala da zaran sun ji sai ga duk magana ta yanke a gidan, ana tsoron shi. Abincin sai a ɗauka a kai masa cikin ainihin wato syndrome ɗinsa cikin tsoro. In wani ɗan kuskure a girkin ya bayyana sai ka ji zagi da ashariya. Amma in ba a yi sa'a ba a waje kila ya yi makaruwai 10 dariya. Amma matarsa ta sunna ka duba da ke wulaƙanta ta. Ta yiwu wannan matar miskina ba ta da wani a garin sai shi. Wataƙila ba 'yan Najeriya ba ce, wataƙila ba ƙabilun su ma ɗaya ba, dukkanin arraja'u nata ta ɗora a kan shi. A gani ya wulaƙanta ta, ya ci mutuncinta. Na sha ba da kisar da Malam Hassan Ayuba ke bayarwa na wani mutum da ke da mata wanda ke mata wannan mummunan hali, ita kuma tana matuƙar son shi, shi kuma ya miskile ta, kullum sai zalunci da bakar magana, kunduma mata a shari'a, sai ta kamu da ciwo psychological retardation, cikas ɗin ƙwaƙwalwa. Likitoci suka yi bincike ba su ga wani ciwon da ke damunta ba. Sai likitan ya ce, bawan Allah, akwai wata matsala game da matan kan nan, dan duk binciken da na yi ni ban ga wani abu da ke damunta ba a fili. Dan Allah ina so in tambaye ka, psychology, baka ɗan zama ka yi magana da ita, ka yi raha, ka ja ta a jika, tsotson baki da magana mai daɗi irin na mata da miji? Sai ce wai kaifa yakunu hadha wa ana rajul? Wai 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 wai, yaya ma haka zai yi ina namiji? To sai ce to kaga inda sharrin ya tafi ya zo kenan. Ma'ana dan me baka zauna ba kana namijin naka, dan me ka je ka neme ta? Ba sai ka hakura da kasancewar ka namiji ba, ka fitar ga kowace sun su yi matan su kai kai mazakutar ka, wa zai cutu? Kai da zaka zo baka da yayi. Sai ce to gaskiya in kana son ta da rayuwa mai kyau, ita ciwon soyayya ya shiga zuciyarta. A gani ta kasa cire son da take mai, kaga ciwo ne. Saboda in kana son ta ka taimake ta, dan Allah ka je ka cire duk wani abin da kake ji a zuciyarka, ka je ka gaya mata magana mai daɗi. Ka tanan a ɗaki zan kauce in ba ku bugu, kar ka ji nauyi ko kunya komai. Sai Allah ya jefa masa tunani ya ga to wannan ita ce mafita. Shi likita haka za a yi? Ce eh, in kana son ta da rayuwa abin da ya kamata kenan. Saboda haka sai ya zai shiga ɗakin, to bai saba ba, yana duba dama da hagu ko na kallon shi. Saboda haka sai je wurin ta ya durƙusa yana cewa ya umma fulanin, ya umma fulan, ya umma fulan, inni uhibbuki uhibbuki hubban amiqa, inna maradaki hadha qad amradani. Ta ji magana sai ta daga ido far hakan nan, kama a mafarki, kamar fulawar da za ta mace ka yafa mata ruwa.
Sai ta fara, ya fulan, a anta sadiq, da gaske kake, anya kai ne kuwa? Sai hawaye malam, sai i wallahi ana sadiq, sai kuka. Munafiki ya gyara za mutumin kirki. To da farko tukun mai kawo haka? Saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhila. A cikin wato hutubar manzon Allah ta hajin bankwana ya kawo wannan magana. Yace kun aure su da alƙawarin Allah, kuka halatta farjojinsu da ambaton Allah, ko kuka su da alkhairi mana. Ibnu Umar wata ran wani ya zo ya shiga ya gan shi, sai ga an kama gemunsa da saji, duk malam yana turare na digowa. Sai ce Ibnu Umar ma haza? Sai ce wallahi mata ta ce ta kwantar da ni ta shafa min wannan turaren. Sai ce innahunna yuridna minna ma nuridu minhunna. Su ma suna buƙatar kyalkyalkyalkyal da kanshi da tsafta da fes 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 daga gare mu kamar yadda mu muke sha'awa daga gare su. Kyakkyawar mu'amala malam, kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar mu'amala. Amma ya zamanto gidanka kamar yana ta kamar da shi kamar jahannama, ai babu kyau, babu kyau, babu rahama. Namijin kirki ai yakan zo ya ci abinci da matansa, a zuba abinci su zo su zauna. Ya uwar wance kawo abincin nan. Mace duk yanda take da bacin rai, da ka rungumi kayanka zuwa kirjinka, duk bacin ran ya tafi. Mace yanda ka san laida ce, babu abin da ke jan hankalinta wallahi illa murmushi da magana mai kyau. Haka Allah ya kira su, awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa
وهو في الخصام غير مبين.
Awa man yunashsha'u fil hilya, yo wadda aka halice ta cikin kayan kawa, wanda in ma rikici ne ba za ta iya kare kanta ba. You know, mace an yi ta ne ba kamar yadda turawa jairai suka faɗa ba. Wai the woman is like a flower to be cut, be smelled and be torn away when it becomes dried up. La, ba haka musulunci ce ba. Mace kamar fulawa ce, a tsinko, a shaƙa, in ta bushe a jifa da ita. Kalla wa alfu kalla, ba haka ba ne. A gidan musulunci mace tana da kima, tana da daraja, tana da mutunci, tana da muruwa, tana da maziyya, tana da karama, tana da izza, tana da insaniya, tana da mutuntaka da ya kamata a kare mata. Shi yasa a wata ruwaya cewa Allah na fishi idan aka zalunci mace kamar yadda yake fishin aka zalunci maraya. Yana fishi in ka zalunci mace kamar yadda yake fishi idan ka zalunci maraya. To kamar yadda gidanka ya zamanto wata irin ƙwarya-ƙwaryar aljanna da murmushi da magana mai daɗi. In kai tafiya ko gurasa ne ka sayo matarka, ka ce kawai sai na tuna ki yanda muke, sai na ga ya kamata in sayo miki wannan. Wallahi al'azim, wallahi ya fi ka sayo mata ainihin atamfa Hollandis ko English ka bata da bacin rai. Gurasa ka bata, amma wai ka je wata uwa duniya har ka iya tunato ta. Wannan daga cikin abin da ke kawo problems a cikin gidan aure irin na Malam Bahaushe, rashin iya mu'amala ta zama a gida. Amma sai fita waje a gasa masa bakar magana, a zage shi, a ci masa mutunci, yayi dariya. Amma yana zuwa gida sai ya canza. Ƴaƴansa ba sa jin daɗinsa, matarsa ba ta jin daɗinsa. Sai bakar magana, sai munanawa, sai cin mutunci. Ke ƴar talakawa, ke ƴar marasa shi, ni in kika kalle ni ma ai kaddara ce sana aure irin ke gaja, ana kiran mata gaja. To waye menene abin da yake ba kaddara ba da har zaka ce wai kaddara ce ta aure ta? Ai komai kaddara ne. Inna kullu shay'in khalaqnahu Komai Allah ya ce da kaddara aka halitta.
بقدر.
Ko haka ba ne? Komai da ka gani Allah ta'ala ya yi shi ne bisa kaddara. Amma ka zo ka cuci matarka, wasu kuma
Dan mutum ta samu mijin, kar mijin ta fi maga ya wuce magananta. Matar da ta yi wannan kaga ta yi ne kenan, ta yi shirka da ita da aljanna kuma shi kenan aka ta matar da ta yi wannan in ba ta tuba ba. Ko ba sa yin haka? Ga garin magani in kin gwada masa akai in yana bacci, ga wannan shafa masa cikin mai in yana kwance. Ko ba a yi? Dan wa musulmi dukkan mu maza ne kuma ana yin haka, matan musulmi duk suna yin wannan din. Matar da ta yi wannan ita ba musulma bace, ta fita a musulunci. Wala yasriqna, kuma aka ce kada su yi sata. Da wuya ka baiwa mata kuɗin cefa ne bata yanke wani abu da za ta zuba a dashe da shi ba. Da wuya sai ta dinga ɗauke taro biyu sisi na tana ajiyewa don ta hada abin da za ta riƙa zuba a dashe. Har ma ya kai ga matsayin tsoffi in suna zagin yarinya gidan miji, tunda aka aurar da ke biki samu komai ba gidan mijin nan.
Aure ba a yanta fi sabilillah sai don fatauci. Tunda ta aure shi mai ta samu, shine zancen da ake. Tunda ta aure shi mai ta samu. Ashe an manta ladan da ake samu na gurin Allah, sai wannan gwal da za a sa a jiki shi ake gani. Bata mallaki komai ba, da zai ko ayoyin kunne bata taba yi ba. To kaga zai za ta yi sata, balle ma kuma ta ɗeba daga kayan abinci ta bayar a je a siyar. Wannan kam yawa suna yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mata ta ɗauki kayan abinci na gidan mijinta ba da izinin mijinta ba, ko ta siyar don wadata kanta ko don biyan bukatarta, to wannan tana da zunubi na barayi 70. Tana da zunubi na barayi 70 sai in ta tuba. Sannan kuma ba komai ne yasa suke yin wannan abu ba, abu biyu ne: daga yin adon, sannan kuma sai abin da za su kai biki. Adon kuma ba fi sabilillahi don kai miji ka gani kai sha'awa ba ne ba. Wance ta daura ni ma sai na daura, shikenan. Wala yazni, kuma ta aka ce sharadi na uku, kada ta yi zina in ba ta musulma ce. Da wuya ka samu matar da ba ta zina, da wuya in ba ta zina haɗa gaba da gaba, tana zinan ido. Ta san mijin wance, mijin wane, kaza kaza, duk wurin bikin da take zuwa duk irin su yana kan mazan mutane. Hatta irin kana rigar da kasa ta sani, in ta koma gida suna hira akan mazajen mutane. To kaga sun yi zinal aine ne. Sannan kuma mata an ce muryar ta al'aura ce, ba a son muryar ta ya fita waje, muryar ta al'aura ce. An ce mata muryar ta al'aura ce. To me zai faru? Yau a wayi gari mata an ce hatta ko sallah take a bayan miji, tana jin mijinta sallah, mijin in yi mantuwa an ce kar ta ce subhanallah kamar yadda maza suke yi. Kaga maza a masallacin kuna sallah, in liman ya makuwa an ce ka ce subhanallah, kamar gurin zama ne don ai tahiya, sai liman ya tashi ka ce mishi subhanallah dan zaka tana masa da aka yi dawo. Ko kuma gurin zama ne ya tashi ka ce masa subhanallah. To inda kai da matarka ne kuke sallah, ba za ta ce maka subhanallah ba, aka ce ta buga hannu. Dan ne dan muryar ta al'aura ne a gunka. Sai kuma aka sauƙaƙe mata karatun jari. Sallar safe muna karatu a bayyane, sallar magariba raka'a biyu muna karatu a bayyane, isha'i raka'a biyu muna karatu a bayyane. Amma sai mace aka ce asirtawa da bayyanawa ɗin nan, aka ce ita a hakkin ta asirtawan yafi. Dan bai zan ba a son a ji muryarta. To yau a makwabta za ka riƙa jin muryar matar, sai ka shekara baka ji muryar mai gidan ba, amma ita kullum za a riƙa jin muryarta. Kuma sannan a gida in ka ce zo ki karatu, zo ki karatu, in ka ajiye ta saboda jahila ce a gida ba a koya mata ba, ta girma tana talla, ta girma tana talla cikin leburorin nan masu ashar a can ta girma, wannan yana ce mata mata ta, wanda ya wasa da ita tana ta girma zuciya ta kan gare ba abin da ta sani. Iyaye can ba su yi tarbiyya ba, kai amma ka karbiya. To ka zo ka ce yi karatu, tana jin kunya, ni ba koya mu a gidanmu ba ne, ni kar ka dame ni wai. Shine ba ce karatun ba. Kuma an ce yanzu ga makarantar mata a tafi a je a yi karatu, kuma ita tana jin kunya don kar a ce mata tun da me take yi. To saboda haka nan ne an ce kada ta yi zina. Wala yaqtulna auladahunna, da sharadin kuma kada su kashe ƴaƴansu. Kada su kashe ƴaƴansu shine family planning. Planning shine wa'adul banat. Wannan binne ƴaƴa ke yi. Mutumin da yake yin wannan da shi da kafiran da suka binne ƴaƴansu na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ɗan kiyama ta sa Allah zai tambaye su. Surar yana gaba da Allah yake ga mana cewa wa izal mau'udatu su'ilat, mau'udatu su'ilat, ƴaƴan da aka binne aka kashe su suna ƙananan nan, Allah zai tambaye su me yasa aka kashe ku, me yasa aka kashe ku? Allah su zai tambaya. Alhali ya ji aqidarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wadud al bakara, ku auriyan mata kanana dan ku hayayyafa, wa inni mukathir bikum al umam yawm al qiyamah, ni ne mai alfarma da yawan al'umma idan kiyama ta tsaya. Ku aure don ku haihu ku kara mu al'umma. Annabi ya ce haka. Lokacin kusatar mata ka sai ka ce bismillahi allahumma jannubni shaytan, jannubna shaytan wa jannubi shaytan mimma razaqtana. Abinda zaka faɗa lokacin da zaka yi jima'i, na fara da sunan Allah, Allah ka nisanta mu daga shaytan. An kai mana arzikin da, Allah ka nisanta ɗan nan daga shaytan. An ka faɗi wannan tukun ka kusaci matar, in Allah ya sa ya zama haihuwa, aka ce za a baka ladan tasbihi adadin numfashin yaron. Kowane numfashin sa ɗaya za a rubuta maka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Kai kana nan kana baqiyatu salihat, ko da ka mutu baqiyatu salihat na wannan numfashin yaron yana samun ka aka bari. Babu alkhairi kamar haihuwa din. To amma wanda shari'a ya yarda a dakatar mata da haihuwa, da take matar da take haihuwa ta gefen operation, sai an tsaga ta take haihuwa, wannan dan kiwon lafiyar ta shari'a zai yarda.